Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne auren Hausawa na gargajiya. Aure tsakanin mace da namiji a al'adar Bahaushe na nufin yarjejeniya da aka amince a kai domin namiji ya kasance miji ga mace, ita kuma ta kasance mata gare shi. Kenan wata yarjejeniya ce da akan ƙulla tsakanin saurayi da budurwa domin su kasance a matsayin mata da miji. A duk lokacin da aka samu daidaito na amincewar iyaye daga ɓangaren miji ko kuma saurayi da kuma ɓangaren matar, wato budurwar, domin a ƙyale wannan saurayi da ita wannan budurwar su kasance cikin wata sabuwar rayuwa ta daban da yadda aka sani a baya, su keɓanta kansu domin kasancewa a matsayin mata da miji. To irin wannan yarjejeniyar ita ke tabbatar da cewa aure ya ƙullu a tsakaninsu. Bayan haka akwai waɗansu abubuwa wajibai waɗanda suka kasance ginshiƙai, wato hujjoji ƙwarara waɗanda aure baya tabbata sai tare da su. Waɗannan abubuwan su ne kamar haka. Na farko akwai sadaki. Idan aka ce sadaki, ana nufin kuɗin da ake badawa ga dangin amarya ko kuma ita yarinyar da za a aura domin ya kasance kuɗin aure a tsakanin shi saurayin da kuma ita matar. Wannan kuɗi shi ake kira sadaki. Ba lallai ne kuɗi ba, yana iya ɗaukan wata siga ta daban. Sadaki yana iya kasancewa wata dukiya ce ta dabbobi ko kuma jinga na wani aiki da makamantansu. Sannan ana iya ba da sadaki tun kafin auren ko kuma a ranar auren ko ma bayan auren. Kenan yana iya kasancewa kuɗi hannu ko kuma bashi. Ko da ma an yi auren daga bisani ya rabu da ita matar, wato ya sake ta, kafin daga baya in Allah ya hore mishi sadakinta sai ya ɗauka ya bata tunda haƙƙinta ne, matuƙar dai abubuwa sun wakana a tsakaninsu. Sadaki lallai kam yana da adadi. Wani lokaci mutum ma yakan ji cewa adadin da aka yanke mai ya mai kaɗan, sai ya ƙara bisa ga abin da aka yanke mai, ko kuma ya ji ya mai yawa sai ya nemi ragi daga cikin abin da aka yanke mai. Kenan ya danganta da ƙarfin shi angon ko kuma matsayin ita amaryar a gare shi. Abu na biyu shine waliyyi. Waliyyi shine wanda yake kasancewa mai bayar da auren ita amaryar ga mijin, kuma yakan bayar da auren ne ga wanda shi ne ya kasance a madadin angon. Wannan wanda yake kasancewa a madadin angon shi ake kira wakili. Idan aka ce wakili, shi ne wanda yake kasancewa a wurin ɗaura aure domin amsar auren daga waliyin yarinyar, sannan domin ya kai wa shi angon. Kenan yakan kasance ne tsakanin waliyyi da kuma wakili. Idan aka fahimci bayanin da kyau, za a ga cewa waliyyi shi ne wanda yake zuwa a madadin amarya, sannan wakili kuma wanda yake zuwa a madadin ango. Abu na gaba ita ce siga. Idan aka ce siga, ana nufin furucin da akan yi domin neman aure, kuma wakili ne kan fara furta sigar da ke bayyana cewa yana buƙatar a ba shi damar amsar auren ita wannan yarinyar domin ya kai wa abin da yake wakilta, wato angon. Sannan shi kuma waliyin amarya yakan furta cewa ya bayar da ita wannan amaryar wa shi wakilin domin ya kai masa auren. To abu na ƙarshe su ne shaidu. Abin da ake nufi da shaidu a nan, dukkan waɗanda suka samu halartar wannan ɗaurin auren sukan je ne domin tabbatar wa kunnensu da idanuwansu da hancinsu da bakinsu da dukkan wasu sassa na jikinsu cewa lallai yau wane ya tashi daga matsayinsa na gwauro ko tuzuru ko kuma saurayi ya koma magidanci mai iyali. Haka ita wannan yarinya ta tashi daga matsayinta ta budurwa ko bazawara ta koma matsaya ta matar aure. Da hakan ake tabbatar da cewa ita matar ta zama mallakinsa, shi ma ya zama mallakinta. Da fatar za ku ci gaba da subscribing, za ku ci gaba da liking, za ku ci gaba da viewing, za ku ci gaba da sharing.